Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin 'Yar Zaman Wanka wanda Maman Afra ta wallafa. 'Yan matan nan duk sun sha jinin jikinsu. Mai ƙunshi kuwa da fitowar Sadiya ta mantar da ita abin da Inna ta lafta mata a fuska da wuyanta tsabar tsoro. Gaba ɗaya ya mata baki kirin a fuska kamar ta shafa bakin gawayi. Dama ga ta sha uban balicin sai ta koma kamar wata jimina. Yauwa, ga kakanninsa nan, Imran ya yi saurin faɗa ganin su mama sun shigo. Idanun mama da na Hajiya ne suka sauka a hannun Sadiya da ke riƙe da maciji, gaba ɗaya wani tsoro ne ya rufe su, don su bai taɓa sauyawa a gabansu ba, sai dai a ba su labari, ita kuma Hajiya dama ita ce mai cewa ko ya zama maciji babu abin da zai yi wa mutane. Sai dai ganin sa yau mararan ya kaɗa mata hantar cikinta. Mama kuwa cikin ficewar hayyacin ganin ƙaton maciji riƙe a hannun ɗiyarta ta buɗe baki ta ce, "Sadiya, me zan gani haka? Hassan ɗin ne ya zama wannan ƙaton macijin kamar wata mesa? Kuma kika kama shi kika riƙe a hannu, me yin amfanin ubansa da yake tsaye?" Mama da soyayyar ya da uwa ta sa ta manta cewar Hajiya na wurin, ta faɗa tana kallon macijin. "Haba maman Sadiya, ai ana barin halak dan kunya ko, kuma uwa ai ita ce tushen ɗa. Kuma da ita da Imran ɗin ai duk ɗaya ne, idan ta riƙe babu komai." Hajiya ma da san ɗanta ya rufe mata idanu ta faɗa, ita ma idanta na kan Hassan ɗin. "Wai ni kan me yasa kuke haka ne? Ta yaya ma za a ce uwa ce tushen ɗa? Haba Amina, wannan ma ai maganar ba ta ɗauka ba ce. Uba ai shine tushen ɗa, ko kun manta ne a tuna muku? Sai yanzu da take riƙe da ƙaton maciji za ku ce ba haka ba?" Cewar Inna tana hararar Hajiya Amina da sai yanzu ne ta ga wautarta. Amma ai da gaskiyarta, ya za a yi a riƙe macijin da babu tabbas a kansa? Hajiya da ke shirin mai da martani ta rufe bakin ta rub. Ganin wani uban kwacewa da macijin yayi daga hannun Sadiya, ya zabura yayi sama kamar wata iska ya bar hannun Sadiya. A tsakiyar mutanen nan ya tsaya tare da fasa kai, yana wani wawai ga idanu. Kowa ya matuƙar razana da yanayin yadda macijin yayi. Mama kallon ƙofar gida kawai take yi, amma cikin rashin sa'a sai ta ga a kulle. Dan dama Imran na shigowa sai ya manta bai rufe ba, su kuma suna shigowa sai suka mai da ƙofar suka rufe. Don haka babu hanyar fita, don yadda jikin kowa yake karkarwa babu inda za su iya buɗewa saboda a tsorace suke gaba ɗaya sun gama tsorewa. Inna kuwa tana ganin haka sai bakinta ya fara motsi, leɓenta na sama ya fara gwaruwa da na ƙasa, alamar dai tana rattabo addu'o'i. Kowa karkarwa yake yi kamar sun haɗe mazari. "Wai shin Imrana, duk wurin nan fa kai ne namiji. Ka yi wani abu mana," cewar Inna cikin sarƙewar murya. "Haba Inna, idan shi namiji ne sai ya kai kansa ga halaka, kar ki manta ni fa shi kaɗai gare ni. Ga uwar yaro kya ke cewa wai shi namiji ne, ai Sadiya ma mace ce mai kamar maza, kwari ne kawai babu." Hajiya ta faɗa har wani harara Inna take yi tsabar ruɗewa. "O ni azumi, yau na ga abin da ya ture wa buzu naɗe, yanzu Amina kin ki gaskiya ƙiri-ƙiri. To wallahi ki ji tsoron Allah dan daga ƙinta sai ɓata." Wani uban zullo da macijin ya sake yi ne tare da mai da kansa ya kwantar a ƙasa sai kuma ya ɗage jelar sama, shine ya dakatar da Inna da magana take son ƙarasawa. Kowa ɗif yayi babu mai cewa uffan. Ballanta da ka gansu ka san a matuƙar tsorace suke. Imran kuwa sunkuyawa yayi ya ajiye wayarsa a ƙasa, ya ɗago tsaye ya sanya hannunsa na dama a haɓarsa. Ya shiga shafa haɓar da shi kansa bai san dalili ba. Shafawa yake ba ƙaƙƙautawa daga gefe zuwa gefe, bakinsa kuwa sai mismis yake yi. Shi kaɗai ya san me yake faɗa. Inna ko hannu ta sanya ta toshe hancinta da ke zubar da majina. Idanunta akan mai ƙunshin nan da take karkarwa, fitsari na biyo kafafunta, sai buɗe baki take tana kuka amma mara sauti. Zuwa lokacin lallen ya gama haɗa mata fuska da baki, ta yi baki kiran da ita. Shagiyar yarinya, jin da ta koma kamar bunsarin ɗan akuya, gaba ɗaya ta yi baki kamar ta shafa bakin bula. Sai ta zama kamar irin bakin bunsurin nan, gemu ne kawai babu. Cewar Inna a zuciyarta tana dariyar keta duk da halin da take ciki kuwa. Amma da ka kalli mai ƙunshin nan sai ka kai zuciyarka nesa ne, dariya bata ƙwace maka ba. Gurbin idon kawai ake iya hangowa, ita kuwa sai ɓare baki take tana da na sanin zuwa gidan ƙunshin ma gaba ɗaya. Sadiya kuwa gaban maciji ta je ta durƙusa tana kallon sa, hawaye na zubowa daga idonta. Mama kuwa so take ta ce Sadiya ta tashi daga gaban macijin nan, sai dai tsoro da fargaba ya hana ta magana. Tana ganin kar ta yi magana macijin ya biyo kanta ya sare ta a banza ta bar duniya a wofi. Don haka sai ta ja bakinta ta yi shiru tana lazumi a zuciyarta. Lazumin da ita kanta da za a sanya mata wuƙa a wuya.
A ce ta faɗi ko da kalma ɗaya ne ba za ta iya faɗa ba, don ta kasa bambance ma addu'a take yi ko karatun Alƙur'ani ko kuma ƙasida. Wani lokacin ma sai ta ji kamar waƙa-waƙa take yi, amma Allah ne kaɗai ya san karatun kurma. Da baya da baya macijin ya shiga tafiya, ai kuwa aka dare aka bashi hanya. Kowa cikinsa na ɗorar ruwa, ga maciji da shegen gudun tsiya. Idan ka ce za ka gudu ma idan ya biyo ka ba lallai ka tsere masa ba, saboda gudun da yake da shi. Don haka sai kowa ya shiga taitayinsa aka shiga jiran ganin abin da zai faru. Sauran matan kuwa sai kuka suke mara sauti. Wata ta ɗora hannu a ka, har da wacce ta ɗaga hannaye sama irin yadda ake addu'a. Ta baza tafukan hannayenta sai wani karkata kai take yi tana kai kukanta wurin Ubangiji. Ta sanya hannu a fuskarta ta rufe fuskar nan. Ashraf kuwa ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta tana kallon macijin ta tsakanin yatsa da yatsa don kar ta rufe idanunta duka macijin ya biyo wurinta, don ita ganinsa kaɗai ma razana ta yake yi. Hajiya yanda macijin ya fara ja da baya-baya haka ita ma take ja da baya a hankali. Har sai da ta ga babu wurin gudu sannan tana tsoron ta zura da gudu macijin ya tsallake kowa ya biyo ta. Haka ta jure a zuciyarta tana faɗin Allah ka dube mu ka kawo mana mafita. Allah ka kawo mai cetonmu a wannan gida da muke ciki a rufe gam, ga kuma aljanu a tare da mu, cewar Inna a hankali kamar tana tsoron faɗa. A hankali macijin ya shiga kanannaɗewa har sai da ya kanannaɗe duka jikinsa, sai kuma cikin hanzari da zafin nama ya zura da gudu ya shiga zagaye gefen da mutanen ke tsaye, kowa kallonsa kawai yake yi, sai da ya zagaya kusan sau uku, sannan cikin tafiya ɗaya biyu sai ga shi a gaban Imran, yana zuwa ya fasa kai ya dakata a wurin ba tare da ya matsa ba. Inna kuwa ganin abin da ya faru a cikin zuciyarta ta ce, "Ka yi min daidai Hassan, gara da ka je gurin ubanka da kanka, yau za mu ga ƙarshen ƙarya. Wayyo Allah ɗana, ɗana guda ɗaya da nake da shi duk duniya, yau ya haifi abin da zai zama ajalinmu," cewar Hajiya a zuciyarta tana share hawaye. Gwara da ka je gurinsa tun da dama ba ita kaɗai ta haife ka ba, da za ta ke ta jigilarka ita kaɗai, cewar mama a zuciyarta. A fili kuma sai ta dakata da motsin bakinta ta danne gefen haƙoranta. Irin kayi min daidai ɗin nan. Imrana kuwa wasu hawaye ne masu kamar an musu dole suka fito suka shiga sarnano masa a fuska. Sai na ido ɗaya ya gama gangarowa sannan na ɗaya idon zai gangaro. Imrana da ya shiga ruɗani da tashin hankali bai san lokacin da ya fara faɗin alwudu'u, alwala, kaifa tatawadda'u, yaya za ka yi alwala. Domin ya riga da ya saddakar sai dai gawarsa tunda har macijin nan ya je gabansa da kansa. Ɗan gwafar uba malam, da baka karanci yadda ake alwala ba sai yau? To duka sallolinka na baya a radin Allah ka yi su a wofi tunda san da kai baka iya alwala ba, sai yau da ka ji uwar bari ka fara karatun alwala, ai bari ba shegiya bace da ubanta, cewar Inna a zuciyarta. Sauke kai macijin yayi daga fasa kan da yayi, ya wani kaiwa ƙasa sara sau biyu da mugun ƙarfi. Imran idanu ya kwalalo tare da ɗauke numfashinsa, ganin macijin ya sari ƙasa kusa da ƙafarsa, duk tunaninsa ma shi ya sara, sai da ya zara idanu da kyau sannan ya gane ƙasa ya sara. Sai dai yana rayawa a ransa shi ma ana dab da saransa. Ƙafafunsa ya ƙame a wuri ɗaya yanda sojoji ke ƙamewa. Ya ɗaga hannayensa duka biyu, ya kama gefen kansa yanda sojoji ko 'yan sanda ke yi idan za su sara wa ogansu. Amma shi da hannu biyu yayi a wannan kaman da yake ya shiga jero taken Najeriya babu ƙaƙƙautawa. Shi kansa ya tsinci kansa ne yana faɗa ba tare da niyyar hakan ba, saboda gaba ɗaya ya rasa ma abin da zai ce. Kai jama'a, yau ake yin ta, lallai gulma ta ƙare. Tunda uwar gulma ta yi cikin shege, wato saboda ɗaurewa Najeriya da harshen Nasara tsantsa, kai ma yanda abokinka sojoji ya yi wa Najeriya baituka, kai ma hakan za ka yi mata ko? Cewar Inna aranta lokacin da ta tuno yanda aka kwashe da soja da Hassan ranar nan. Kamar wanda aka faɗawa sai macijin ya yi saurin barin wurin Imrana ya tafi wurin Hajiya, yana zuwa ya tsaya a gabanta. Ai da sauri ta gyara tsayuwarta tana ɗaga hannayenta yanda Imrana ya yi, ta sanya hannayenta a gefen kanta yanda sojoji ke yi, ta buɗe baki kuka na neman ƙwace mata, sai dai tana tsoron sakin kuka don kar macijin ya sare ta. Ta ɗan ɗaga murya amma ƙasa-ƙasa ta ce, "Imran, karanto min taken Najeriyar nan, sai in ke faɗa idan ka faɗa, ka san ni ba iyawa nai ba. Amma idan kana karantowa sai na dinga faɗa, tun daga sha gabana layi ya zo kaina." Hajiya ta faɗa idanunta akan Imran wanda har lokacin bai saki hannayensa ba. Haka zalika kafafunsa na nan yanda suke a haɗe, bakinsa kuwa sai jera wa Najeriya kirari yake yi, kamar wanda aka ce Najeriyar ce za ta watse idan aka dakata da yi. Sara ya fara yi a gabanta ko ƙaƙƙautawa babu.
Kuma babu alamar zai dakata. Don haka Hajiya sai ta fara kuka, kuka take yi wiwi don ta rasa ma yanda za ta yi. Cikin ikon Allah sai ya bar gabanta, amma bata bar yin kukan ba. Gaban Inna ya nufa, yana zuwa ya tsaya. Kallon kallo suka fara yi da Inna, wacce majina ta taru a cikin tafukan hannayenta da ta rufe bakinta da su. Ganin macijin a gabanta, a zuciyar ta ce, "Yau na tabbatar kai ba mutum ba ne, ɗan ruwa ne. Idan ba ɗan ruwa ba, a ce jariri da kai, amma har ka san ka je gaban wannan, ka je gaban wancan." Ganin yana shirin kai wa ƙasa sara, sai Inna ta yi karab ta fara yi masa waƙa da faɗin, "Haba Hassanunu, Hassanunu ɗan aljanna, haba Hassanunu ƙaton kirki, Hassanunu ɗan Imrana, baba Hassanunu mai sauya kala-kala." Ta faɗa tana wani rausa ya kai ita dole ya bar gabanta. Sai gani ta yi ya kai wani sara mai ƙarfi. "Lanjeriya ƙasar 'yan baiwa, Lanjeriya ƙasar talakawa, Lanjeriya ƙasar Buhari ɗan daura," ta faɗa tana kuka da hawaye shaɓe-shaɓe. Wani saran ya kai wanda ya kusa samun ƙafarta, ta janye da sauri cikin kuka ta ce, "Wallahi tallahi, Ƙur'ani ban iya yaren Nasara ba. Dan Allah, tun da dai Najeriya ƙasar Hausawa ce, ka bar ni haka nan, don wallahi ban iya irin wanda Imrana da sojoji ke yi ba." Kamar wanda aka tsikara ya fara tahowa, gaba ɗaya matan nan suka sha jinin jikinsu. Kowace ta shiga addu'a tana fatan kar ya zo wajenta. Zagaye su yayi sau ɗaya, mama da Hajiya da ke gefe suka ƙara matsawa kusa da sauran, kowa yana jin matsanancin tsoro. Gefe ɗaya ya koma ya tsaya yana ƙare musu kallo, har Sadiya da ke tsugunna a wajen. Ashraf kuwa hawaye san ba sa tsayawa, ga tausayin kanta da na ‘'yar uwarta da kuma na mahaifiyarta. Suna cikin wannan yanayin ne suka ji Inna ta ce, "Sahu." Kowa da ido ya bi ta alamar tambaya, ta ce, "Yo jama'a, ba dole na ce sahu ba, tunda haka Allah ya kaddara mana yau zama inuwa ɗaya da maciji, kuma maciji mai son taken Najeriya. To tunda Imrana ne ya fi iyawa, sai mu bi ayari mu yi sahu. Mu bi bayansa, idan ya faɗa sai muke masa amshi, da dai mu tsaya macijin nan yana mana ɗauki ɗaiɗai, don ni kuma ban shirya mutuwa yanzu ba wallahi. In bar wata sallah malam," cewar Inna tana kuka abin tausayi abin dariya. Gaba ɗaya kowa sai ya fahimci maganar Inna haka take, don suna ganin kamar macijin ya fi son taken Najeriya ne. Don haka sai suka fara yin layi a bayan Imran, banda Sadiya da ke tsugunna a tsakiyar wurin. Imran da har lokacin yake a ƙame, bakinsa bai huta taken Najeriya ba, yana kaiwa ƙarshe sai ya ƙara dawowa farko, yana faɗa su ma suna faɗa, duk da ba kowa ke faɗa daidai ba, irin su Inna da su mama. Su ma sauran tsoro ya mantar da su cewa sun iya taken Najeriya, sai suka dawo kamar wasu 'yan koyo, don suna ganin kamar Imrana ne ya fi iya wanda macijin ke so. Suna cikin yi sai kawai macijin ya shiga zagaye su. A mugun guje yake zagaye su har wani tsalle-tsalle yake yi, ganin haka ya sanya suka ƙara tsorata. Cikin tsoro da ruɗewa suka dunƙule waje ɗaya, kowa ƙoƙarinsa ya samu mafaka a jikin ɗan uwansa. Dan gani suke kamar in kana kusa da wani macijin ba zai zo wurinka ba. Imran da mama sun kankame juna cikin rashin sani, dan ita bata san shi ba ne, shi ma bai san ita bace. Baka jin komai sai sautin koke-koke, sai da ya gaji dan kansa ya koma waje ɗaya ya tsaya, kowa ya ɗan fara sakin ajiyar zuciya. Mama da Imran sai a lokacin ne suka ankare, da sauri suka saki juna. Mama saurin juyawa ta yi ta dafe haɓa tana zabga salati a ranta. Idan ba lalura ba, ya za a yi a ce sun rungume juna da Imran mijin ‘yarta Sadiya? Kafin kowa ya gama tantancewa, macijin nan ya buga wani uban tsalle ya hau kan bishiyar da ke tsakar gidan nan. Gaba ɗaya kallo ya koma sama. Kowa na kallon maciji da mamaki, har da Sadiya ma ta rasa bakin magana sai kuka. Jelar ya kanannaɗe a cikin reshen bishiya. Ya zaro kansa yana kallon kowa da kowa. Ganin haka sai kowa ya fara neman inda zai fake. Idan an sako macijin ya dawo mutum sa fito. Imran da gudu ya nufi wajen tukunyar dafa ruwan wankan mai jego da ke ɗore a kan murhu. Sai dai ba a kunna wuta ba. Dama a kai in nake barinta saboda wahalar ɗorawa, sai dai wani lokacin takan bar ruwa kaɗan a ciki. Yana zuwa bai yi wata wata ba, ya gotar da murfin tukunyar da yake babba ce, sai ya samu ya shige ba tare da ya cire murfin duka ba. Yana shiga ya yi kwanciyarsa, ya miƙo hannu ɗaya ya ja murfin ya rufe kamar mai rufe ƙofa. Matan nan ma sai gasa suna tseren shiga kicin da Inna, Inna ce akan gaba. Tana shiga ta sauke idanunta akan firiza, da sauri ta ɗauke idanunta don ko ƙaunar garin firizan ma ba ta yi. Wasu lokar ta ɗazu suka ƙara komawa bayan sun garkama wa ƙofar kicin ɗin sakata. Mai fulawa da Hajiya da mama suka shige ɗaki. Hajiya ta shiga ƙasan gado da ƙyar tana kukkujewa.
Amma ba damuwar ta bace hakan, mafaka kawai take nema. Mama cikin wardrobe ɗin Imran ta shiga ta rufe. Tana kallon yadda ta zaune kayan sirikinta har da gajerun wandunansa. Mai ƙunshi kuwa kayan wankin da ta gani a ƙulla a zanin gado masu yawa su ta kunce cikin sauri ta kwasa ta jibgawa kanta. Sai wani zarnin fitsari take ji a hancinta. Ashe wandon Imran ne da ya jibgawa fitsari ranar da Inna ta rufe shi a ɗaki. A ranar farko da Hassan ya zama maciji, amma bata damu da warin ba tunda dai ta samu mafaka. Ashraf kuwa ban ɗaki ta koma ta banke, aka bar Sadiya kawai a tsakar gida tana kallon Hassan rataye a sama. Ina da ke ƙasan wani dogon benci da ake ɗora kayan abinci a kai, ta rufe da buhunhuna kusan 10 a kanta, ta daddage ƙarfinta ta ce, "Halima, in ce dai kin samu mafaka ko, dan na ga Imrana tuni yayi hanyar murhun. Idan kuwa tukunyar da nake dafa ruwa ya shiga, dan na ji ƙaran murfin, ina samun kaina wuta zan galgala masa, sai na dafa shi da hulugub." Tsit gidan yayi, baka jin motsin kowa sai sautin kukan Sadiya da ke tashi, don kowa yana mafakarsa ya buya. Ina duk da sanyin da ake yi amma sai jibga uban gumi take yi, tsabar tsoro da kuma yanayin da take ciki. Uban buhunan da ta jibga wa kanta kaɗai ma ya ishe ta zafi, sai zufa ke faman kwaranyo mata tana sanya hannu tana gogewa. Oh Allah mun tuba. Wai yau ne azumi ce a cikin buhunhuna rufe sai ka ce wata masara. Da a ce wani zai wata sallah bidiyo na ya tura mata, da na san sai na gagara komawa gida saboda tsoron abin da zan je na tarar. Yoni da nake kafafa da birni kullum ina mata gorin ba ta da ƴan uwa a birni, amma a tura mata bidiyo ina ƙunshi a buhu, ni ba ta fasa ba sai ka ce wata kukar kaɗi. Cewar Inna ta haɗa hawayen da gumin tana gogewa. Tana tuna duka-duka ba a ɗauke wasu lokuta masu yawa ba da ta baro cikin firiza, yanzu kuma ga ta nan a ƙasan benci rufe da buhu. Allah ka yafe mana idan saɓo muka yi maka, lallai muna haɗuwa da jarrabawa musamman ma ni azumi. Cewar Inna da ta hararo abubuwan da suka faru da ita daga barowar ta ƙauye zuwa birni. Dariya ta kyalkyale da ita mara sauti, sai da ta yi dariyar ta san ranta har sai da dariyar ta tsagaita don kanta sannan ta ce, "Kai Allahu Akbar, Imrana baban maciji, ana can garkame a cikin tukunya. Yau dai ƙarshen tsafta da karkaɗe jiki sun ƙare tunda ana cikin sauran ruwan wankan jego lintsim," ta faɗa tana ƙara dariyar ƙeta. Jim kaɗan ta yi shiru kamar ruwa ya ci ta. Can kuma da ta tuna kicin a kulle yake babu hanyar da maciji zai shigo. Ko da ya ji motsi ko magana, sai ta dage da ƙarfinta ta ce, "An ɓuya, kowa ya ɓuya," ta faɗa tana dakatawa don jin abin da zai wakana. Ai kuwa kafin laɓanta su gama haɗuwa wuri ɗaya, sai ta ji ‘yan loka suna motsi, alamun suna gyara zamansu. Jin abin da innar ta faɗa sai suka ɗauka wani abin ne na daban ya zo. Jin babu wanda ya kula ta sai ta yi shiru ta shiga addu'a akan Allah ya kawo musu ɗauki don ba ta fatan su kwana a halin da suke ciki a yanzu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.